Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki, kashi na 51 na marubuciya Ummi Khairat. Kwance take a kan gado na ɗakin da take zaune, yau kwana 3 da yin shari'a kuma har yau Saraki bai ce mata komai ba a kan alaƙarsu. Ba ta son yi masa magana amma kuma tana so ta san matsayinta. So tana so ta san a wane matsayi take, mai aure ko kuwa bazawara, kamar yadda ya ce bai shirya zaman aure da ita ba. Yau kan haƙurinta ya kai ƙarshe, ba ta tunanin za ta iya kuma haƙurin jira ya yi magana da kanshi, don haka ta miƙe daga kwanciyar da ta yi ta nufi falo. A kan sofa ta zauna tana kallon agogon bango wanda yake nuna 11:10 na safiya. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta kai zaune tana ƙarfafa kanta gwiwa, ba ta son ta yi ta rayuwa cikin zato da hasashe, tana son ta yi rayuwarta a fili. Ko ma me yanke za ta girmama shi kuma ta girmama abin da ta yanke, za ta iya ƙoƙarin ganin ta ci gaba da rayuwa yadda ya kamata ko da babu farin ciki ne. A ɗan daburce ta ɗago jin fitowarsa daga ɗaki, gyara zama ta yi cikin shirya kalaman da za ta faɗa mishi. Tana jin dai wani iri nan da rabon da ta yi masa magana mai tsayi tun suna garin Makon kafin saɓanin ne ya shiga tsakaninsu. Da kallo ya bi ta don bai yi tsammanin ganin ta zaune a falon ba, jallabiya ce ta mata sanye a jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba don kwalliya mai sauƙi ce a jikin rigar kasancewarta mai tsada da daraja. Da ranar da ta rufe gidansu ta shiga mall ta siyayya sosai. Abu na gaba shine rufe gaba ɗaya kamfanin ta zuwa wani lokaci da za ta yi gyara, wanda ita kanta ba ta san yaushe ba ne wannan lokacin zai zo, don yanzu kam dai ba ta cikin kwanciyar hankali balle ta gabatar da tsare-tsaren da za su iya ciyar da ma'aikatan gaba. Iya jallabiyar ce a jikinta don ko mayafin rigar ba ta sa ba, gashinta da ya samu arzikin ma'aika da gyara mai tsada ya kwanta ya yi lif a bayanta. Da ƙyar ya kau da kai yana kuma yadda da sabuwar shawarar da ya yanke cikin kwana 2n nan. Ta ce, "Ina kwana, dama magana nake son yi da kai." A ɗan sace ya sake kallon ta ganin yadda duk ta ɗauke shi kamar wani baƙo. Magana in za ta yi ba ta ambace shi ko ɗan yayan nan ma da take saba faɗe ba ta cewa balle ta ce Saraki. Hakan yana zaune kuma ba ta taɓa sakin jikinta har sai ya shige ɗaki ko ita ta tashi ta bar masa wajen. Kau da tunanin ya daga ransa ya samu kujerar gefenta ya zauna tare da juyowa ya fuskance ta sosai. Ta ce, "Dama abin da maganar batun da kai min ne ka ce kuma na ji shiru, shi yasa nake son jin matsayar da muke kai." Ɗage gira ya cikin son gano abin da take magana a kai don san bai fahimci inda maganar ta dosa ba. "Ina nufin batun rabuwa, in ban manta ba ka ce auren wa'adi ne da shi wanda ana gama shari'a zai cika, gashi kuma yau kwana 3 da gamawa amma na ji shiru baka ce komai ba." Da tsananin mamaki ya kafe fuskarta da kallo, ba ma lips ɗinta da ya fi kallon shi da ke furta maganar. Bai taɓa sanin za ta iya samun ƙwarin gwiwar tambayar sa batun rabuwarsu ba tun bari ma da ya yarda wa kansa tana son shi, don da ba ta son shi ba za ta yi kishi a kan shi ba, sai gashi kuma tana batun ƙaryata shi. Baya tunanin in har tana son shi za ta iya magana kan zancen rabuwarsu. A yadda ya shiru sai ta fi kowa jin daɗin hakan in har tana son shi kenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya furta a ransa yana jin wata 'yar zufa na tsatsafo masa tsilli-tsilli. Ya daɗe cikin halin shiru kafin ya iya ƙarfin halin yin magana. Ya ce, "Zuwa dare insha Allah zan kawo ƙarshen komai."
Zan kuma sanar da ke abin da na yanke. Ɗan shiru ta yi kafin ta gyaɗa kai alamun fahimta. Ta tashi ta wuce ɗaki don tun 9 ta gama karin safe. Da kallo ya bi bayan tare ta shige ɗakin ta rufe ƙofa, sannan ya ɗauke idonsa yana sauke ajiyar zuciya. Bai san me ke damunsa ba da yake jin ba zai iya rabuwa da ita ba a kwana biyun nan. Shi ya tsara tsarin, amma sai yake jin akwai kuskure. Tabbas akwai babban kuskure a lamarin. Shi ne ya zauna ya sake duba lamarin da fuskoki da dama kafin ya yanke abin da ya kamata yake ganin shi ne daidai ta kowace fuska. Haka kuma zuciya da hankalinsa sun kwanta da shi 100%. Miƙewa ya zuwa ɗan ƙaramin dining table ɗinsu ya zauna tare da fara buɗe warmer biyun da ke kai, sai kuma flask ɗin shayi da kayan haɗin shayi. A hankali ya shiga cin abinci yana auna rashin adalcin da ya so yi wa kansa da ma ita ɗin. Ya zata ana ƙare shari'ar za ta tafiyar ta gidansu ne, sai dai cikin irin mamakin da ta saba shayar da shi ya ji ba ta taɓa batun komawa can ɗin ba. Lokacin da ta tambaye shi izinin zuwa gidan, ya zata shi kenan ba za ta dawo ba, sai ga shi ya dawo ya tarar da ita zaune a falo tana kallo. Tabbas Kisna ta canja. Ya daɗe da sanin ta canja, sai dai ba irin wannan canjin da ya gani a tattare da ita ba. Ya sani da lokacin da tana Kisna ɗinta ne ya faɗa mata waccan maganar ba zai kafara ba. Ya san ko da take ganin girmansa ne sai ta tanka, sai ta faɗi mai zafi kamar yadda ya faɗa mata mai zafi, sai dai ya yi duk abin da zai yi. Cikin tunanin Kisna da yanzu ya gama cin abinci ya tashi zuwa ɗakinsa. A can ɗakin Kisna kuwa tana shiga ta faɗa kan gado, gabanta na faɗuwa akan abin da ya ce zai sanar da ita in ya yanke zuwa dare. Ta daɗe da sanin abin da zai faɗa, amma duk da haka zuciyarta ba ta fasa cika da tsoron sake tabbatar mata da su da zai yi ba anjima. Ganin zaman shirin da take yi ne ke daɗa taimaka mata wajen faɗawa tunanin, ya sa ta tashi ta hau buɗe-buɗen wardrobe ɗin, sai da ta ɗauko ɗaya daga cikin story book ɗin da ta ɗebo a gidan ko zai ɗauke mata hankali. Tsugunawa ta yi ta ɗau wani black and white designer ɗin diary da ya faɗo, ta shiga juya shi a hannunta don ba ƙaramin kyau yake yi mata ba wannan ɗan littafin. Wato littafin da ta ɗauko a ɗakin Saraki ne lokacin da ta je ɗebo masa kaya. Bata manta ba ranar tana dawowa fa ta shiga ɗakin sa ta ajiye masa ledar kayan, ta wuce nata ɗakin inda ta adana littafin a wardrobe tare da ragowar littattafanta na karatu. Komawa ta yi kan gadon bayan ta ɗauko abin rubutu a cikin jakar karatunta, ta zauna tare da buɗe ɗan ƙaramin maɓallin da ke jikin littafin don so take ta rubuta labarin rayuwarta a ciki, sai dai tana buɗewa ta ci karo da kyakkyawan rubutun Saraki. Ajiye biron hannunta ta yi ta saka tafin hannunta ta shiga shafa rubutun a hankali cikin matuƙar burgewa da tsananin shauƙi da son mai rubutun ya haifar mata. Ta daɗe tana shafa kafin ta janye hannunta ta shiga bin rubutun da ido. Sunan da ta gani a rubuce ne da manyan baƙi, Ahmad Muhammad Hashim na biyu, wato Saraki. Da mamaki ta sake maimaita sunan tana ayyana dama sunansa ne Saraki ko kuwa don sun saka masa ne yake amfani da shi yanzu a matsayin sunan shi. Ganin bata san amsar ba ya sa ta buɗe littafin ta shiga karantawa, don tun da ta ga sunansa haɗi da date ta san tarihin rayuwarsa ne a ciki. Ta daɗe da son sanin waye shi, sai dai ko fuska baya bata balle ta tambaya. Kai ko cikin akasi ta sako wani abu da ya shafi rayuwarsa ta baya kafin ta san shi sai ya san yadda ya yi ya makarar da ita aka manta. Tunda ta fara karanta littafin wani Gaba ɗaya yanayin fuskarta yake canjawa. Dariya, tausayi, ɓacin rai haɗi da jin haushi suka dinga jujjuyawa a kan fuskarta. Lokaci-lokaci ta dawo daidai idan sai da ta kawo inda aka kore shi daga masarauta, sai da ta dakata ta sha kukanta sannan ta ci gaba. Shigowarsa garin manya, haɗuwarsa da Idris zuwa sama masa ɗakin zama da sana'ar yi, durƙushewar shagon Alhaji Musa zuwa sama masa aiki na tuƙa mota. Tana kawowa nan gaba ɗaya sai ta rushe da matsanancin kukan tausayin shi. Ɗan babban gida haka kuma magajin sarauta shi ne ya sha wannan wahalar ta sanadin makirci da sharrin maƙiya. A lokacin ta shiga tuno zamanta da shi kafin su kawo su sa a kashe su. Yanayin ƙasaitarsa, muskilanci da kuma halayensa, kiyayewarsa kan addini da ma abubuwa da dama. Goge fuskar ta tai bayan ta dakatar da kukan, da ƙyar ta buɗe feji na gaba don ci gaba da karatun. Duk da ta san kusan komai da ya faru daga nan, sai dai wayan ba ko ɗigon ink balle rubutu. Alamu a nan ya tsaya da labarin nasa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ci gaba da buɗo ragowar pages ɗin ko za ta samu wani abin rubutu, sai dai babu komai. A page na ƙarshe ne ta ci karo da wani ƙaramin hoto irin wanda ake sawa a cikin ƙaramin tebul ɗin frame ɗin nan. Ƙura hoton ido ta yi ganin mutane huɗu ne a cikinsa. ‘Yar dattijuwar mace sanye da kayan sarauta irin na mata, wato alkyabba mai ruwan zaiba da ta amshe ta, ta yi matuƙar yi mata kyau. Haka dattijon shi ma sanye da alkyabba ta maza, kansa ya sha naɗin rawani, ba a ganin komai a fuskarsa sai idonsa kaɗai. Sai dai a duk da haka tsananin kwarjininsa hakan bai sa kwarjininsa ya ɓuya ba. Matashin yaro da ba zai wuce shekara 25 ba a tsakiyarsu sanye da kayan sarauta ya ɗora alkyabba a kansu, kansa sanye da rawani, sai dai shi fuskarsa a buɗe take. Ƙura masa ido ta yi cikin so da tausayi don tana ɗora ido a kan shi ta san sarakinta ne, mijinta abin ƙaunarta wanda take fatan ƙarashe rayuwarta da shi. A gabansa wani saurayi ne da ba zai wuce 20 ba, shi ma dai sanye da kayan sarauta sak na saraki, sai dai saɓanin saraki shi fuskarsa ɗauke take da fara'a. Dan yana dariya aka ɗauki hoton. Tabbas wannan su ne family ɗin shi kamar yadda ya rubuta: Mami, Abi, sai Jamal, sai shi kansa, amma ina Mimi? Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare da ajiye littafin a gefen ƙafarsa. A gefen ƙafarta ta shiga sake-sake da tunane-tunane. Yanzu haka shi Saraki zai ta zama a nan tun da babansa ya haramta mai kusantar su. To yanzu gaskiya ta yi halinta, an gane wanda suka aikata masa hakan, ko kuwa har yanzu ana kallon mijinta da laifin da bai aikata ba? Tana komawa nan a tunaninta sai ta ji ranta ya ɓaci jin cewa ana masa kallon mazinaci wanda ya san sharri da ƙage da ƙazafi ne irin na gidan sarauta. Mutumin da har yanzu bai taɓa tunanin yi mata wani abu ba ita da take matsayin matarsa. Ta ya za a ce ya fara aikin ashen da aka laƙa masa? Tabbas dole a taimake shi kamar yadda ya mata wajen ganin ya inganta rayuwarta ya kuma tsaya mata a lokacin da ba ta da kowa, duk da yana batun barinta a yanzu. Amma ta yaya za ta iya taimakon nashi? Wannan shi ne tunanin da ta wuni tana yi tun da yamma da ta gama girki. Ta jere a dining ta shige ɗaki ta kulle don ba ta ma son jin wace matsaya ya ɗauka kan aurensu yanzu. Tunaninta ya tafi a kan yadda za ta taimaka masa ya koma cikin ahalinsa kamar yadda ya taimaka mata. Daga nan ko me ya yanke a kansu ba za ta ji zafi sosai ba don ta san ko banza zai dinga tunawa da ita kamar yadda take tunawa da shi.
Ko da ya dawo sai da ya wanka ya ci abinci kafin ya fara ƙwanƙwasa mata ƙofa kan maganar da ya mata alƙawarin za su yi yanzu. Don tuni ya tanadi me zai faɗa mata, sai dai bugun duniya ta ƙi buɗewa don ba ta son jin komai a yanzu sai zuwa gaba. Komawa ya falo ya kunna kallo don ya bashi. Don ya zata bacci take yi sosai ne shi yasa ya ƙyale ta maganar sa yi da safe. Yana gama kallon labarai ya zauna ya kalla ya kashe komai na wuta tare da rufe gidan ya wuce nasa ɗakin don kwanciya. Tunda ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, ayyukan gida ta shiga yi tana mai sake jujjuya mafitar da ta samu jiya da daddare cikin ranta. Tana son aiwatarwa sai dai tsoro take ji. Ba ta san komai a wajen ba amma ingiza ta zuciyarta take yi kan za ta iya har dai ta gama abin karyawa ta jere masa kan dining. Ta ɗebi nata ta wuce ɗaki a gurguje ta ci ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta saka jeans da riga ta ɗora ash and black kimono a kai tare da rolling da belt ɗin rigar. Ƙaramar jakarta da ta zubo kayan karatunta ta ɗebo sannan daga gida ta jawo ta zuba kaya kala uku sannan ta fita. Bayan ta kwashi sababbin ATM card na akawun ɗin da aka sake mata ta zuba a handbag ɗin ta ta yagi fefa ta yi rubutu mai ɗan tsayi kana ta ajiye ta a kan gado ta buɗe ta fita da sauri. A hankali take taka don ba ta son ya san ta fita. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ƙarasa bakin titi. Napep ta tsayar ta shiga ba tare da ma ta faɗa masa inda za ta ba sai da ta tabbatar sun yi nisa sannan hankalinta ya kwanta ta sanar da shi ya kai ta tasha. Can ɗin kuwa ya kai ta ta sauka tare da biyan shi kuɗin motarsa ta yi gaba. Wani ɗan union ne ya ƙarasa yana tambayar ta inda za ta je, ta ce garin manya, ta ba shi amsa. Shi kuwa ya raka ta inda motocin da za su je can ɗin suke. Tana zuwa ta shiga wata mota da ta fi sauran kyau. Ba su daɗe ba ragowar 'yan motar na mutum biyu shi ma ya cika suka tashi. Ta ɓangaren Saraki kuwa bai tashi daga baccin da ya koma ba sai bayan wajen ƙarfe 10. Wanka ya shirya ya fito karyawa, yana gama cin abincin ya zauna kallon labaran safe. A lokaci guda yana kallon ƙofar ɗakinta don jira yake ta fito su yi magana sai ya fita. Ganin shiru ba ta da alamun fitowa ya sa ya tashi ya ƙarasa ƙofar ɗakin. Ƙwanƙwasa ƙofar ya yi amma shiru ba amsa. Ya daɗe yana ƙwanƙwasawa amma ba amsa sai kawai ya murɗe handle ɗin ya shiga da sallama. Wani iri ya ji ganin bata kan gado sai kuma ya tunanin tana toilet sai ya nemi waje ya zauna yana jiranta. Tsawon lokaci ba ƙarar komai da zai shaida mutum tana cikin toilet, hakan ya sa ya miƙe gabansa na faɗuwa ya nufi toilet ɗin. Hannunsa na rawa ya tura ƙofar yana zura kansa a hankali cikin taraddadin me zai tarar sai dai wayan ya tarar. Sakin ƙofar ya shiga ciki sosai yana lalleƙawa kamar wanda za ta ɓuya a wani wajen amma fa ba ta nan. Fitowa ya shiga bubbuɗe wardrobes ɗinta kamar wanda ya san tana shiga ciki ta ɓuya. Wasa-wasa sai da ya caje ko ina da ina amma ba ta nan. Zuwa lokacin ya birkice gaba ɗaya hautsini haka ya ƙi yarda wa kansa guduwa ta yi. Gashi har can gidan ya je ma a kulle duk inda yake tunanin samun ta ya duba amma ko wanka ko wanda ya ganta ma bai gani ba balle a kai ga batun ganin nata. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu kwana.